Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan lokaci. Sorry, a min afuwa sakamakon wasu dalilan da suka sa ban samu damar na muku reply ba. Ko in ce ban samu dama na maka reply akan tambayoyin da ka min na waɗannan abubuwa guda bakwai zuwa takwas haka waɗanda suke cikin exchanger, wato na Binance. Ga su nan dai a jere, vertically, ga su nan: overview, support, funding, margin, future da dai sauransu. Haka kuma horizontal, ga su nan suma a tsaye, portfolio. Wannan baya ɗaya daga cikin jerin abubuwan da ya kamata in yi bayani. So dai daga spot, funding, cross margin, isolated margin, USD margin futures, coins margin future, earning, sai T option, sai kuma third party account. Waɗannan abubuwa ne da ka tambaye ni in maka bayani a kansu. To insha Allah zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya ta yanda za ka fahimci abun da kuma muhimmancinsu da kuma amfaninsu a yanayin yadda za a aiki da su a exchanger na Binance. Spot wani ɓangare ne da yake cikin exchanger na Binance wanda idan har ka sayi coins, matuƙar P2P transfer ne. In dai P2P ne, so in ka sayi wannan coins ɗin, za ka ga coins ɗinka a wannan wallet ɗin. Za ka ga coins ɗinka a wannan wallet ɗin. Ko ma dai na menene, za ka ga wannan coins ɗin da ka siya. An gane? So sannan kuma spot, idan har kana da coins, za ka je ka ɗauko wannan coins ɗin ka yi trading. Wannan kenan. Abu ne da yake shiga tsakanin mutum da mutum, wato tsakanin between traders. Ka yi kasuwanci tsakaninka da wanda zai siya. Idan ka samu wanda zai siya, ka sayar masa. Haka kai ma idan za ka siya, shi ma ta wannan gurin zai shiga. Matuƙar dai idan yana da coins, to zai shiga wannan gurin domin ya yi trading. Wuri ne da ake trading na coins, kowane irin coins ne. Shine ma'anan spot da kuma amfanin shi a Binance. So kuma ba wai iya Binance kaɗai ba, har da sauran exchanges za ka tarar da spot. Wasun kuma ba spot za su rubuta ba, za su rubuta trade. An gane? Sannan kuma ga nan wurin funding. A wurin funding wani guri ne idan har za ka sai coins, za ka yi funding ɗin wallet ɗinka. Idan har za ka yi funding ɗin wallet ɗinka, wannan gurin za ka shiga. Bi ma'ana idan za ka siya kenan sai ka shiga. So ga shi nan inda za su nuna maka idan za ka siya P2P transfer, ga nan arrow da nake nunawa, sai ka shiga. Za ka yi P2P transfer da waɗanda za ka siya a gurinsu based on coins ɗin da kake so ka siya idan ka shiga P2P transfer. Pay kuma za ka using da katinka. Ka gane? Wannan pay za ka using da katinka, wato idan kana da kuɗi a account ɗinka na banki sai ka siya. So wannan kenan. Sai kuma cross margin. Cross margin abu ne da shi ma wanda idan har za ka yi business ɗin, za ka yi trading. To amma a matsayinmu na musulmai, cross margin baya ɗaya daga cikin coins ɗin da ake trading, domin abu ne da ake ganin cewa haramtaccen business ne na wannan cross margin ɗin. Wanda dai za ka yi margin da wani, ka haɗa kuɗinka da kuma nashi. So amma duk faɗuwan da ka yi, shi ba zai faɗi a cikin wannan coins ɗin da kuka ƙulla alaƙa na kasuwanci tare ba. Iya naka ne kawai. Muƙaddara kana da $10 ko kana da $10, kai kuma ka iya kasuwancin da zai iya jawo $100, kuma baka da dala ɗarin nan, shi kuma yana da $90. So idan ya baka wannan $90 ɗin, to Za ku yi yarjejeniya, za ku fara business ɗin, duk yanda kuka samu a cikin wannan dala 100 za ku raba. So amma ko nawa ne, idan har ka faɗi kuma, idan har aka samu akasin haka, ya kasance an samu faɗuwa sama da dala 50 ko 60, kaga zai zamo dala 40. To shi fa a wurinsa wanda ya kawo dala 90 bai san da wannan faɗuwan ba. Dole ne za ka mayar masa da dalansa 90, kai kuma ka nemi ka riƙe gomanka. To ko da ma ba ka mayar masa ba, dole ne dai in dai har aka samu akasin samun riba, kai ne za ka faɗi, kai za ka biya shi, shi dai za ka biya shi. To shi yasa ake ganin hakan a haramtaccen business ne, kuma ana gani kamar riya ne ma, ba wai gani ake ba, riya ne. Sannan kuma wurin isolated margin, haka shi ma margin ne. Idan har dai abu, duk abun da zai kasance margin na business da za ka yi da wani don ya kawo, wanda in kana da dala 10 ko shi yana da dala 10, kai kuma naka yana da yawa, to duk kasuwancin da kuka ƙulla tsakaninku, matuƙar duk faɗuwan da kai a cikin wannan business ɗin, shi a wurinsa bai faɗi ba, za ka dawo masa da kuɗinsa. Sannan kuma kai dai ka nemi yadda za ka yi. Amma idan har aka samu sa'a, aka yi sa'a na wannan business, na wannan trading ɗin, to kai da kai da shi za ku raba riban da kuka samu. To shi sa ake ganin wannan haramun ne. Kuma an fi so dama duk kasuwancin da za a iya zamo yadan biyadin, wato ka siya in siyar maka. Babu wani wai idan na faɗi dan biya ka, dan mayar maka da kuɗinka. In dai matuƙar muka ƙulla alaƙar ciniki ko kasuwanci da ni da kai, to dole ne da ni da kai duka, in dai na faɗi mun faɗi. To wannan kuma tsarin na cross margin da isolated margin duk kusan tafiyansu ɗaya ne. Sannan kuma USD margin future, shi ma duk a cikin business ɗin ne, trading ɗin, duk abubuwa ne da suke ta'allaka ne da wannan margin ɗin, wato leverage. To gaskiya a matsayinmu na musulmai haramun ne, amma da yawa wasu mutane dama suna yi. Saboda haka mu a wurinmu musulmai haramun ne, bai dace ba musulmi ya yi wannan business ne. Sai wannan wato coin margin future. Wannan duka dai duk a cikin business ɗin, idan har mutum ya yi, akwai shi ma abun da mutum zai samu na wannan business ɗin. A wani coins ne da ake shiga a sai coins ɗin, kuma ta wannan margin future za a yi trading ɗin. To duka dai wannan haramtaccen abu ne a wurin mu musulmai. Sannan kuma sai nan wurin wato earning. Earning yana da ɓangarori da dama, ba wai haka kawai shi kenan ba, a'a. Idan ka shiga earning, yanzu na danna, so yana da wurare da dama wurin gudanar da kasuwancin. Wurin earning akwai wurin da za ka sayi coins, wato wurin staking. Za ka saya ka yi stake na coins ɗinka. A'a, za ka iya karɓar loan na coins akan wannan application na Binance ɗin, amma fa sai ka zamo wani wanda dai yayi ya zamo kamar matan haka, ko kuma dai wani wanda ya yi trading ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Aƙalla dai ka yi trading sama da 50, nake ga akwai inda suka faɗi haka, sama da 50 ko 100. To a duk lokacin da aka ce mutum ya rasa, yana so ya sayi coins, ya rasa coins, to za su iya ba mutum dama ya karɓi loan kamar banki. A matsayinka na ma'aikaci, banki za su iya baka loan da su dinga cirewa a cikin kuɗinka, a cikin albashinka kowane wata. To haka su ma idan har ka zamo kana ka yi trading ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba, fiye da 10 ko 30 ko 50, to duk lokacin da ka yi requesting na loan za su baka. Ko kuma staking na ma staking wani ɓangare ne da earning ɗinka zai dinga ƙaruwa sosai. To wannan shine amfanin earning a Binance kenan. Sannan kuma T option ɗin nan shi ma wani ɓangare ne idan ka shiga a matsayinka na wanda ni da ke ni ban zamo asset ɗina bai zamo upgrading ko kuma updating ta wannan ɓangaren ba, to ni ban shiga wannan tsarin ba. Wannan shine kenan. T option wani ɓangare da za ka yi, it is optional. Za ka zaɓi abun da kake so domin ka fara trading a wannan gurin. Sai kuma wannan third party account. Wannan gurin guri ne da za ka sayi wato coins da za ka fara trading da ƙasashe daban-daban da kuma abubuwa da kuma sauran kuɗin Ƙasashen waje. Yanzu kamar nan Tokocrypto. Tokocrypto, idan har za ka yi trading da me trade with Indonesian rupee, deposit and withdraw instantly with direct bank transfer. So kaga amfanin cryptocurrency kenan. Wannan third party account ɗin, idan kana so, in kana da rupee, to za ka yi trading da 'yan Indonesian. Sai ka danna nan wurin arrow nan da nake nuna, sai ka danna nan activate, sai ka yi activating. In kana da rupee, za ka yi trading ne da only waɗanda suke Indonesia. Just you can start your business with Indonesian people. An gane? To wannan shine ɓangaren third party account. So kuma ba wai iya in kana Najeriya ba. So that ko da kana Indonesia kana son kai trading da wannan kuɗin nasu, so za ka activating in kana ƙasar su, sai ka yi canza kuɗinka ya koma rupee, ka fara amfani da wannan kuɗin domin ka fara business da 'yan ƙasar Indonesia. Haka wannan ma Binance TR. Wannan kuma in kana so ka yi fara business, wato cryptocurrency da 'yan Turkish. Ka gane? So haka wannan ma in kana da wannan kuɗin, dan ma za ka amfani, za ka fara trading da waɗannan WazirX. Sannan kuma ga Jets a nan. Duk wannan ɓangarorin ɓangarori ne dai da wanda mutum zai amfani da wani kuɗi wanda dai ba normal kuɗi wanda ka saba amfani da shi ba. Za ka siya ne sai ka canza da wannan kuɗin nasu ka fara trading da nasu. Wannan shine ta bayani game da waɗannan abubuwa. So amma mafi yawa waɗannan abubuwa guda ukun da na yi bayani a kansu shine kamar cross margin, isolated margin, USDM futures, coins M futures. Abubuwa guda huɗun nan suna da matuƙar haɗari a matsayinka na musulmi wanda zai yi harkan kasuwancin cryptocurrency. Shi yasa ake cewa ba wai iya cryptocurrency, wasu suke cewa cryptocurrency ai haramun ne, caca ne, wane ne, wane ne. Rashin sanin menene kasuwancin, sannan kuma rashin karatu da kuma rashin binciken ainihin yanda kasuwancin yake. Ai idan kasuwanci ne, ba inda ba a samun waɗannan abubuwa na haramtattun abubuwan. Ko da kasuwanci da muke gudanarwa a gida ma ana samun waɗannan abubuwan, sai dai idan mutum bai sani ba. Amma idan mutum ya sani, ya san idan ya aikata wannan haramtaccen abu ne a cikin wannan business ɗin. Idan har mutum ya sani, ya san idan ya aikata wannan, ya san halal ne. Kamar yadda muke gudanar da kasuwancinmu na gida, akwai haram, akwai halal, sannan kuma akwai riba. To haka wa'annan ma, shi yasa ake so mutum ya san abubuwan kafin ya fara kasuwanci. Domin kada ka je ka faɗa cikin business ɗin da ya zamo haramtaccen al'amari. So a matsayinka wanda bai sani ba, in dai nan zai yiwu kana yi ba tare da ka sani ba. To amma muddin ka sani kuma ka je kana ta yi, to nan ka faɗa cikin wato haramtaccen kasuwanci. Allah ya kare mu daga gudanar da irin waɗannan abubuwan. So dai waɗannan abubuwan duk suna tafiya ne akan bai dace ba a matsayinka na musulmi ka yi kasuwanci irin waɗannan abubuwan, kuma ka gudanar da kasuwancinka na cryptocurrency ta waɗannan abubuwan a matsayinka na musulmi. Shi yasa ake magana sosai da sosai. Wannan shine kenan. In dai future duk da duk akwai su future margin, duka abubuwa ne waɗanda dai haramtattu ne a matsayin musulmi ya yi amfani da su. Domin abu ne da zaran ka je wurin a matsayinka kai kuɗinka bai kai ba, kana da $10 ko $20 ko kuma kana da $5 muƙaddara, ni kuma ina da $25 ko, to sai in ce tun da kai kana da $5, zan kawo $25 a yi kasuwancin nan, amma fa akwai kuma ka iya kasuwancin da zai kawo mana $50. Ka gane? To duk abun da aka samu damu raba, kuma duk faɗuwan da kai, ni dai $25 ɗina za ka dawo min da shi. Kai kuma ka riƙe biyar ɗinka. To kaga wannan ya zamo haramtaccen abu saboda me? Ai alaƙa muka ƙulla na kasuwanci. Amma ya za a yi bayan ka faɗi in ce ni nawa zai dawo, kai kuma naka ko da ya faɗi ka rasa? To shi yasa ake ganin wannan haramun ne kuma riba ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu daga faɗawa cikin irin waɗannan abubuwa. Amin summa amin. Wannan shine bayani game da waɗannan abubuwa. Haka duka sauran exchanges ɗin ma za ka gansu, wasu kuma turancin ne kawai ake canzawa, amma duka irin abubuwan kusan iri ɗaya ne. Duka abubuwan iri ɗaya ne. Sai dai wani lokaci wata exchange za ka ga suna da yawa sosai, wata exchanges kuma ba su da yawa sosai. Wannan shine kamar wurin spot na Binance, A wata exchange za a nuna maka trade a wannan gurin. To funding kuma haka, wasu kuma za su nuna maka yanda za ka yi credit your account ko wallet. To ko ina da yanda suke nuna abunsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.